Ne, ɗan uwana ne, uba ne a gurina. Uba ne a gurina, ƙanin mahaifinsa ƙanin babanmu ne.
Na'am.
Iyayenmu maza muka haɗa da su.
Na'am.
Eh, gaskiya ne, shi ma uba ne a gona.
Za mu so ki fara da gabatar mana da kanki, ma'ana takaitaccen tarihinki.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Zara Sale, wacce aka fi sani da Adama Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa. Ainihin sunana kuma Zara Sale Fantami, haka sunan yake.
To, ya aka yi kika shiga harkar fim ne tun da farko, kuma me ya ja ra'ayinki?
Abin da ya ja ra'ayina, na farko dai ina sha'awar yin abin. Sannan na biyu kuma na ɗauke shi a matsayin sana'a. Domin ina sha'awa, na ga kuma kamar sana'a ce ta neman harkoki haka na duniya. Don haka sai na faɗa cikin wannan harka tsundum, nake kuma ba da gudunmuwa kamar yadda ya kamata.
Tsawon wane lokaci kika shafe a cikin masana'antar Kannywood daga shigowar ki zuwa yanzu?
A taƙaice zan shekara kamar 15 zuwa 16.
Ta wace hanya, wane tudu, wane gangare kika bi kika tsinci kanki a cikin masana'antar?
Yawwa, tudun da na bari na faɗa cikin wannan masana'anta, akwai wata ƙawata da ake kiranta Hajiya Zulai Bebeji. Ko in ce uwar ɗaki ma, uwar ɗaki na ne, domin mun zauna da ita a Jidda tsawon lokaci muna gida ɗaya. To da na zo na tarar tana wannan harkar, sai na sha'awa, na ce mata ina da ra'ayi ta kawo ni, saboda da na nemi mutu raba ta kai ni, Allah ya ji kan Ladi kenan.
Na'am.
Allah bai nufa ita za ta kai ni ba. Da na zo na samu Hajiya Zulai, na ce mata, "Hajiya Zulai, ina sha'awar wannan sana'ar taku." Sai ta ce min, "To kin zo a daidai, dama yanzu zan tafi kafa gas in mai sana'a zai ɗora wani aiki, akwai hisabi, zo mu je, abin da zan yi su baki ki." Kawai sai ta gama shiryawa muka tafi, muka je kafa gas in, muka samu su Musa mai sana'a suna wannan akwai hisabi din, wannan fim din nashi mai suna Akwai Hisabi.
Na'am.
Sai ta ce ga yan ɗaki na tana son ta yi wannan sabgar, shi ne na ce bari mu zo, mutum da yanzu gashi kana aiki, sama mata role ɗin da za ta yi, ko kuma ka bata wanda zan yi ta yi. Sai ce, "A Haji, ai ba sai na bata naki ba, akwai dama role ɗin da muke neman wata za ta hau kai." To kaji yanda aka yi na fara wannan sana'ar.
To, na ji cikin kamar a gabatarwanki kin danganta kanki da Gombe. To, ya aka yi a matsayinki na 'yar jihar Gombe kika tsinci kanki a Kano a harkar fim?
Eh, ni haifaffiyar cikin Gombe ce.
Na'am.
Mahaifana 'yan Gombe ne, amma asalin su mutanen Garko ne.
Na'am.
Eh, amma ni 'yar Gombe ce, a can aka haife ni, inda ɗina Gombe, asali na ne Garko.
Kamar za a iya cewa kenan wannan fim na shi na Akwai Hisabi na mai sana'a shine fim ɗinki na farko?
Eh, shine fim ɗina na farko a duniya.
Bayan shi kuma fa, waɗanne fina-finai kika yi?
Wallahi ba za su kirgu ba, na yi su da dama.
A taƙaice kamo mana kamar guda 10 haka ko 5.
To a taƙaice na yi Jini na wani yaro babaye, na yi Rai Biyu, na yi, to ai suna da yawa ne, ban san wanda zan kama suna ba ma.
Na'am.
Suna da yawa gaskiya, ba za su misaltu ba.
So a ga duk ma'abota kallon fina-finai sun fi sanin ki a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa na tashar Arewa.
Eh, gaskiya.
Ya aka yi kika tsinci kanki a cikin wannan shirin?
Eh, wannan shiri na tashar Arewa 24, abin da ya sa na tsinci kaina a ciki, sun kira audition. Suna audition, za su tantance mutanen da za su zaɓa su yi aiki. To akwai Adamu Turufa, a lokacin muna haɗuwa da shi a nan Zurat, muna ɗan gaggaisa, sai ce za mu yi audition amma za mu kira ku, wanda Allah ya sa yana da rabo zai samu. Da aka tashi audition, Adamu Turufa ya kira mu, muka zo. Ni dai mai suna na Adama Adama, mun samu kamar mutum, na samu mace kamar guda 75 a gurin wacce za ta hau sunan Adama. Muka yi audition, Allah ya sa ni ne nasara, kuma Allah ya bani sa'a sai na hauren ɗin Adama.
To, akwai wata alaƙa ne tsakaninki da Kamai da kuke fitowa a shirin Daɗin Kowa?
Kamai ba wata alaƙa, sai dai shi Kamai ka san sunansa asali ɗan Azumi Baba ce biya yan gurasa. Tsohon mawallafin littattafan Hausa ne, kuma darakta ne, kuma furodusa ne. Kamai a wannan masana'anta uba ne, kaka ne. Amma ni a tsakanina da shi sai dai alaƙa ta aiki, amma ba magana aure ko wani soyayya. Domin ko yanzu na kamo hannun miji na zo Kamaye da shi, to zai iya min alwalanci, zai iya ɗaura min aure in na wakilta shi.
To, akwai wata jita-jita da take ta yawo a shafukan sada zumunta tun daga mugake, ban sani ba. A cikin tarihin ki kin danganta sunanki da Pantami, duk da kin ce asalin iyayenki 'yan Garko ne. Hakan sai ya jawo ake ta maganar cewar Hajiya Adaman Kamai tana da dangantaka da ministan sadarwa na Najeriya, Sheikh Dr. Isa Ali Pantami. Ina gaskiyar wannan lamari?
Gaskiya ne, ɗan uwana ne, uba ne a gurina.
To, bayyana mana yanayin yadda dangantaka taku take.
Uba ne a gurina, ƙanin mahaifinsa ƙanin babanmu ne.
Na'am.
Iyayenmu maza muka haɗa da su.
Na'am.
Eh, gaskiya ne, shi ma uba ne a gona.
Kenan dai akwai dangantaka tsakaninki da shi.
Ta gasken gaske.
To, wani zai ce ganin cewar to abinda Sheikh Dr. Isa Ali Pantami ya fi shahara da shi shine ɓangaren karantarwa ta addinin Musulunci a matsayin sa na malami. Kuma sai ga shi wata da take danganta kanta da shi, ita kuma tsince ta a fagen harkar fim na faɗakarwa. Ya aka yi haka?
To, harkar fim na faɗakarwa in alkaba'i ne shi? Tambayan ka nake. Ko zagi muke yi? Faɗakarwa fa mu ba muke yi.
Na'am.
To, ai ba zagin mutane muke ba.
Na'am.
Mu ba faɗakarwar muke yi.
Na'am. To, kamar kin taɓa fuskantar wani ƙalubale ne na kasancewar kina da alaƙa da shi, ke kina fim, shi kuma yana matsayin malami, akwai wani ƙalubale da kika taɓa fuskanta game da haka?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale ba kaɗan ba. Tun daga cikin gidanmu ma har kawo fagen ma karkaje ma kansa tukunna. Domin 'yan uwana duka lokacin da na fara harkar fina-finan Hausa sun nuna ba su ji daɗi ba, amma kuma a lokacin kafin su farga na riga na yi nisa, tunda ni Allah nan ya ajiye ni a nan nake zaune da gidana da iyalaina. So daga baya da na fara harkar fim na fuskanci ƙalubale ba ɗan kaɗan ba, domin sun nuna kyamatarsu da abin ba sa so, amma tun da na riga na shiga su babu yanda za su yi, haka suka yi haƙuri, suke ta cewa to Allah sa a gama lafiya. Gaskiya ne na fuskanci ƙalubale.
To,
Dan daga cikin yan uwana akwai wanda har yanzu gaskiya ba ma jituwa da su.
To, kamar shi Malam Pantami da yake kina da alaƙa da shi, shin akwai wata hulɗa ko mu'amala tsakaninki da shi daga lokacin da kika fara wannan harka zuwa yanzu?
Gaskiya babu. Ba ma haɗuwa, domin ni ka rabona da mu haɗu da shi gaskiya sai in ce maka tun kan mun auren fari ma. Saboda ni da rayuwata ta dawo nan Garko, na dawo gurin kakata a nan Durumin Zungura. A nan na ƙarasa rayuwata, aka yi mun aure aka kai ni ƙasar Zamfara. Bayan kuma na fito daga gidan mijina, Allah masa rasuwa, na gama ta kaba, na je na yi zaman Saudiya. Don haka halaka ta sha bamban, kuma ba haɗuwa ake ban dai ba wani gagarumin biki ko wani taro aka yi ba, ka je gida a rada a gaggaisa, to wannan shine kawai.
Baki taɓa tunanin ko ziyarar ki kai masa a matsayin shi na ɗan uwanki ba?
Eh, gaskiya ina tsoro saboda na san zan fuskanci wasu abubuwa.
To, kamar me kenan?
To, wa'azin da za a zauna a ta yi ko ai ta faɗa ana abin nan.
Wato
Tunda duk naka dai ai naka ne, kuma ni wannan sana'ar nake yi Allah ya sa da abinci na a cikinta, bana kuma kyamar mai yin ta, ko ba gaskiya ba. Amma su malamai har kullum ka san masu faɗakarwa ne akan mu dai, kamar mu mata an fi so a gan mu a gidajen mazajen mu. Har kullum kuma zancen su mu mu zauna mu yi aure, mu yi biyayya ga aure. To kuma muna cikin niyya din, ba wai mun fasa ba ne, za mu yi auren. To shi yasa ma ban nemi in gan shi ba, kuma ban nemi in je in kai masa wata ziyara ta musamman ba, dangane da cewa ba kuma yanzu ya zama wani jigo a Najeriya wanda ba zan doshe shi kai tsaye ba, sai na bi ta wasu hanyoyi a matsayina na ya a gare shi.
Amma ke kina ganin cewar yanzu Malam Dr. Isa Pantami ya san da cewa ke yar uwarsa ce in ya ji amanki ko ya ga hotonki?
Ya sani man, tunda ai ya san zuri'ar gidan namu.
To, na ji kin yi maganar aure, kin taɓa yin aure ne?
Na taɓa yin aure mana, da 'ya'yana da zuri'ata da dama.
To, kina da 'ya'ya kamar nawa yanzu, Hajiya Adama?
Allah ya bar mun biyu a raye.
To, a kwanan nan wasu hotunan ki tare da wani saurayi sun rinka yawo a shafukan sada zumunta, har waɗansu na cewa Adama za ta yi da wani yaro. Menene gaskiyar waɗannan hotuna?
Wannan zance kawai magana ce, domin wani fim ɗina ne na shirya zan fita, zan yi producing ɗin kayana mai suna Matar Yaro. To shi ne muka je na kira yaron shi ko mu da sirka kamar ɗani a gona, domin babu aminiya ta ne yana harkar kani, sai na ce to bari in ga aikin da shi domin shi ma mu samu a ɗago juna dai.
Na'am.
To wannan labari fim ne mai suna Matar Yaro.
Na'am.
Sunan fim ɗin kenan ma Matar Yaro, title ɗin, don cikin Sabuwar shekarar nan ma za mu gabatar da shi insha Allah.
To, wane buri Adama take da shi nan gaba a rayuwarta gaba ɗaya?
Ni a rayuwata Ubangiji Allah nake roƙo ya nuna min na yi aure, na ƙara samun wata zuri'ar bayan wacce nake da ita, kuma Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Ni abin da nake buri kenan.
To, da kika yi maganar aure, kina da wani zaɓi ne musamman ta fuskar irin mijin da kike so ki aura?
Eh to, ai ka san duk mace tana da zaɓi.
Na'am.
Haka kamar yadda namiji yake da zaɓi.
Oh.
Ka san ba za ka auri abin da baka so ba.
Haka.
Kuma ba za ka auri abin da ba zai maka daɗi ba.
Na'am.
To ina da buri insha Allah, in Allah ya haɗa ni da daidai ni wanda muka fuskanci juna muka ga za mu iya rayuwa da juna, to zan iya aure ko yanzu.
Zaɓi ina nufin ta fuskar misali girma, ƙanƙanta, wadata, rashin sa, fari, baƙi, dogo, gajere.
Eh, gaskiya ba zan iya auren yaro ba a halin yanzu.
Na'am.
Na fi son babban mutum.
Na'am.
Babba wanda ya san daraja ta, ya san ciwo na. Yaro ai ba sa'a ni na ba ne ba.
Na'am.
Amma babba ya dama ya san jiya ya san yau. To zai iya kula da rayuwata, zai iya maintaining mu zauna lafiya.
To, daga ƙarshe wani saƙo kike da shi zuwa ga masoyanki da ɗimbin masu kallon fina-finanki?
To saƙona ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi da zaman lafiya a cikin rayuwa, kuma Allah ya ƙara wa rayuwa albarka a duk inda ake. Allah ya albarkaci zuri'a. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
To Malama Adama, daga nan tashar Nagudu TV muna matuƙar godiya da damar da kika ba mu muka yi wannan tattaunawa.
To ni ma na gode sosai.